To, an fassara kukan Nafisa Abdullahi, jaruman masana'antar Kannywood, gida huɗu. Wanda kai ma mai kallo idan ka ji zaka iya gane gaskiyar abin da yake faruwa. Nafisa Abdullahi ta yi kuka da hawaye sharkaf, wanda ba mu samu damar ɗauko muku kuka da hawayen a wannan lokacin ba. Amma dai mun yi muku imagine. Wanda kamar yadda mutane suka sani cewa Fati Karishma, jaruman masana'antar Kannywood, ta koka sosai ganin irin yadda aka yi watsi da ita. Ta ba da gudunmawa da dukkan wata irin rawa da ake bayarwa a cikin Kannywood, wanda hakan ma yasa aka sa mata wancan suna, wanda Nafisa Abdullahi dole ne ta koka. Ta san duk rawarta ba za ta iya yin irin ta Fati Karishman ba. In kuwa Fati Karishma ta yi rawa sosai a wancan lokaci, har aka sa mata suna ɗaya daga cikin jaruman Indiya, Karishma kenan, ma'ana Karishma Kapoor, wanda kuma ta samu wannan sunan saboda iya lallanƙwasa jikinta da take yi. Ta kan lanƙwasa ta gaba, ta lanƙwasa ta baya. Haka za dai a wannan lokacin namiji ma ba zai iya kai ta rawa ba. Amma ga yanayin da ta tsinci kanta, ta yi kuka sharkaf da hawaye, ta ce an ƙi a taimake ta. Da dama akwai waɗanda suka yi mu'amala da ita a wancan shekarun, da daraktoci da furodusoshi da kuma manya-manyan jarumai da muke takama da su irin su Ali Nuhu. Dan za mu kawo muku sharhi na musamman ma akan yadda suka yi da Ali Nuhu da irin abin da ya gaya mata, yana daga cikin abubuwan da ya sa ta kuka. Amma dai yanzu muna maudu'in ne akan Nafisa Abdullahi. Nafisa Abdullahi ta tausaya sosai, wanda kuma ganin yadda aka yi watsi da Fati Karishma ɗin, wanda kuma tana ganin babu wanda zai irin abin da ta yi a ɓangaren rawa. Dama su a wancan lokacin jarumai ɗaukaka suke samu, ba a ba su motoci, ba a ba su wayoyi, ba a ba su gidaje, ba a kai su aikin haji, ba a biya musu umara, ba sa zuwa on Dubai da sauran irin abubuwan muwalati na molar rayuwa da jaruman yanzu suke samu a gurin attajirai da sauran kamfaninnika da suke ba su talla. Wannan jarumai dole su koka, kuma dole su nemi afuwa da alkawari da waɗanda ya kamata su cika alkawarin irin mu'amalar da aka yi da su a wancan lokaci. To, za mu gintse shirin a nan, za mu kawo muku kuma yadda suka yi da Ali Nuhu, dalilin da ya sa ta kuka kaf ita kanta Fati Karishman, ba wai kukan Nafisa Abdullahi da ta yi akan Fati Karishman ba, dalilin kukan Fati Karishman. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa da ci gaba da ganin shirye-shiryenmu da kuma ci gaba da ganin wannan shiri yadda za ta kaya. Subscribe da ƙararrawa shine makullin shiga cikin tashar tamu.
A'a, ka san ba za ta faɗi komai a cikin hirar ba, saboda Ali Nuhu zai ga kamar ta ci mutuncinsa ne. Amma mu akwai abin da ta gaggaya mana wanda ya kamata mu kawo shi a cikin wannan shirin insha Allah. Ka gani? Saboda gaskiya ba a kyauta mata ba, kuma wannan abin shi yasa ta kuka. Shi ma Ali Nuhu ba zai ji daɗin wannan maganar ba, ya ji ta fito, saboda magana.